Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wani littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya yassare mu sake haɗuwa a wannan safiya, safiyar Talata, 27 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1441 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 24 ga watan 12 a shekara ta 2019 a lissafin miladiya. Za mu tashi yau darasinmu na 87 a karatun da muke a littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Muna babi na 11 kan maganin ko magungunan cututtukan zuciya wadda sukan auku ta hanyar ran mutum ya fi ƙarfinsa, wanda malam ya gangaro mana cikin har zuwa magana akan daga cikin magungunan da za su yi maganin wannan cuta shine bawa ya riƙe wa kansa hisabi. Na biyu kuma shine saɓa wa ran yayin da ran ya umarce shi da abin da ba daidai ba. To a maganar hisabi ɗin shine ya ɗau lokaci yana kawo mana nassoshi daga magabata da irin maganganu da suke wa kansu na wa'azi ko suke wa al'umma wa'azi akan yi wa kai hisabi. Ma'anar yi wa kai hisabi, kamar da muka sani, lafazin hisabi daga lissafi ne. Mutum ya lissafa abubuwan da ya aikata masu kyau ya ci gaba, wanda ba su da kyau kuma ya gyara. To ɗan adam inda yana so ya ci nasara, ya warke, ya zama lafiyayye dangane da waɗannan cututtuka na zuciya, to babban mataki shine ya riƙe wa kansa hisabi. Fa innal insana adra bi nafsihi min ghairihi. Babu wani ɗan adam da wani daban ya fi shi sanin kansa. Kowa a cikinmu ya fi kowa sanin kansa da haƙiƙanin yadda yake tsakaninsa da Allah. To kai kanka hisabi, ka zauna ka riƙa waiwaye, ka riƙa tunani, ka riƙa duba abubuwan da kake aikatawa.
To a ci gaba da waɗannan maganganu da yake kawo mana na nasihohi, za mu tashi akan maganar Alhassanul Basri da yake faɗi akan wannan maudu'i na muhasabatin nafs. Alhassanul Basri yana cewa almu'minu qawwamun ala nafsihi, shi mutum kamar mai tsayuwa ne akan kansa, ma'ana shi ya san kansa, shi ke kula da kansa. Idan ya ci nasara ta hanyar ayyuka, nan banda abin da ya shafi falalar Allah da taufiƙin Allah, wanda duk shi ma yana cikin abin da mutum zai nema, amma dai kula da kanka a matsayin kai ne mai kiwon kanka, to shi ake nufi da qawwamun ala nafsihi a nan. Da haka ɗan adam shine mai kiwon kansa. Idan kan ya gangara mahalaka, to ɗan adam shi zai ji a jikinsa cewa wannan hanyar fa ba ta ɓullewa ba ce, bari in koma, saboda an riga an masa wa'azi, an gaya masa abin da yake daidai, an gaya masa abin da ba daidai ba, an ce ya yi daidai, an ce ya nisanci abin da ba daidai ba. Wannan shine ma'anar almu'minu qawwamun ala nafsihi. Shi mumini shine mai kula da kansa. Ba ana nufin ya cire kular Allah a kansa ba, amma tsananin wa'azi ne ɗan adam yake wa kansa cewa to in an barka da kanka fa babu mai kula ka sai kai kanka. In ka shiga aljanna kai ne, in ka shiga wuta kai ne. Idan ka kalli ta ɓangaren, in ka kalli abin ta ɓangaren mai, ta ɓangaren sababi wato na aiki, tunda ai Allah maɗauki ya faɗa kullum in ya faɗi sakamako zai ce jaza'an bima kanu ya'malun, wannan sakamako ne na abin da suke aikatawa. Ashe kenan aiki sababi ne na sakamako, sababi kuma qad yatahaqqaq wa qad yatakhallaf. To ba wannan gefen muke zance na imani da kaddara ba, zancen abin da zai auku daga bawa na sababin ya amfani kansa, na sababin ya cuci kansa, wannan shi ake faɗa. In ka san aikinka zai iya kai ka a matsayin sababi ka shiga aljanna, kuma sai ka aikata aikin da zai shigar da kai aljanna, ka zama qawwamun ala nafsika. In ya zama aikin da zai kai ka ka shiga wuta ka san shi, kuma ka aikata aikin da zai kai ka shiga wuta, to kai sai ka fasa aikin da zai kai ka shiga wuta, to ka zama qawwaman ala nafsika. Nafa'ta nafsaka min haythu innaka fa'alta ma yanfa'uka wajtanabta ma yadurruka, ka zama mai hankali. To wannan shi yake nufi da abin da ya shafi dan adam ko mumini shine qawwamun ala nafsihi. Ba ana nufin Allah baya kula shi, Allah ba shine, domin Allah shine qayyum, ko shine alhayyu alqayyum. Ma'anar alhayyu qayyum ko dama shine shi rayayye ne, kuma shine mai tsayuwa da rayuwar kowa, yawwa, shi ke kula da rayuwar kowa. To nan ma'anar wannan shine a matsayinka na wanda kake aikata sababin, to ka sani cewa kai ne fa mai kula da kanka. Duk wanda ya gan shi a aljanna, to sababin asali daga gunsa yake. Allah ne ya ce imani kuma imani, da bai imanin ba, ba zai shiga aljanna ba. An gano nan? Yau, amma kuma akwai abubuwa da suke haɗe da hakan na taufiƙi da gamdakatar da Allah zai wa mutum. An dai fahimci me nake nufi. To ya ci gaba yake cewa yuhasibu nafsahu lillah, shi mumini yana wa kansa hisabi don Allah. Wa inna ma khaffa al-hisabu yawm al-qiyamati ala qaumin hasabu anfusahum fid dunya. To kaji, shi hisabi na ran kiyama yana yin sauƙi ne akan mutanen da suka yi wa kansu hisabin duniya. Kaji wannan zancen? A maimaita shi. Hisabin gobe kiyama yana yin sauƙi ne akan mutanen da suka yi wa kansu hisabi a duniya. In ka tsaya ka duba aikin da kake aikatawa, ka gyara na gyarawa, wanda kuma yake mai kyau ka ci gaba ka ɗore akan aikata shi kullum, kuma duk abin da za ka yi kana lura, in ka zo za ka aikata za ka duba, kai in fa ne kaza to akwai kaza zai biyo baya, akwai kaza zai biyo baya.
Abu kaza da na aikata rana kaza da hannuna, abu kaza da idona, abu kaza da kunnena, na saurari abin da yake ba daidai ba, na duba da idona, na kalli haram, na sa hannuna na ɗauki abu kaza, na rubuta kaza ba daidai ba, na yi amfani da hannuna na yi duka, na zub da jinin wani ko na zalunci wani, na taka da ƙafata na je wurin haramun, da dai waɗannan irin abubuwa. Sai ka duba abin da kake, sai ka fasa, ka tuba daga na tuba wanda ba daidai ba, ka ƙara ƙaimi kuma akan abin da yake mai daidai. To wannan in ka ne wa kanka wannan, to ran kiyama me za a duba? Kun fahimci zancen? Idan a duniya kai wa kanka wannan hisabin, kace na yi kaza na tuba, na yi kaza na tuba, na yi kaza na tuba, duk abin da ka tuba, to ran kiyama ba za a karanto shi a cikin laifuffukanka ba. To hisabi yayi sauƙi ko bai sauƙi ba? Shine abin da ake nufi. Da haka in kana wa kanka hisabi a matsayinka na mai hankali, to ka rage wa kanka hisabin ran kiyama. Ran kiyama kawai kana zuwa sai a ce wuce. Wannan abu da daɗi zai yake. A ce ka zo kawai sai a ce akar makalla, ai shikenan, ka wuce, wane dan wane, a ɗaga a kira sunanka kowa ya ji, yau ka tsallake. Ba cin mutunci, ba abun kunya, ba komai, duk abin da ka taɓa yi ɗin nan mummuna marar kyau, duk an lulluɓe shi, an yafe, wuce ka tafi. Saboda me? A duniyar ka lissafa ayyukan, ka tuba da kanka. Amma kai ta yin abinka gaba gaɗi baka damu ba, to aka je lahira za a karanto da littafi kaza da kaza da kaza da kaza, da na haƙoƙin mutane da na haƙoƙin Allah, kuma kullum duk abin da kai, gwargwadon rana, gwargwadon awa, haka za a zo maka da shi kamar bidiyo kana gani. Ubangiji baya mantuwa, ba abin da zai manta. Daga shekarar da ka balaga, duk abin da ka yi, sallah ɗaya in ka rasa ta, ta farilla, duk a lissafe ki. Marin wani ba tare da haƙƙi ba, duk abin da ka yi, komai ka ci an rubuta shi. Za a tambaye ka kuma kuɗin da ka sayo wannan abin daga ina yake, ta ya ka samu kaza, ta ya ka samu kaza. Yanzu ga a duniya nan ana tambayar mu abubuwa ba, in ka je, mai sunan shi, ka zama wani abu, kawo maka form ɗin code of conduct, za ka cika, ka mallaki kaza, ka mallaki, sai ka faɗa wannan daga wuri kaza ka siyo, wannan wuri kaza ka siyo. Gashi nan wani katon form kai wajen kwana nawa kana cikawa, ko ba ka ba? Wannan fa dan adam ne a duniya zaka iya masa ƙarya, dan adam wanda zaka iya ma ƙarya, amma duk da haka zaka ji gaban ka na faɗuwa, saboda za a tambaye ka. To ballantana Ubangiji da ya halicce ka, kuma shi kana faɗi ya san gaskiya ka faɗa, kana faɗi ya san ƙarya ka faɗa, ba dama a ɓoye masa wani abu. Haka kaga idan a duniyan nan wallahi inda mune wa kanmu hisabi, za mu zauna mu lissafa abin da muke yi, wallahi da kowa ma zai zauna lafiya, saboda ba za ka cuci kowa ba. Aka ce in na cuci wani fato akwai kiyama. In ya zama ran kiyama babu mai shiga aljanna fa da haƙƙin wani, ko abin da kai baka sani ba fa sai an kira wanda kai baka sani din baka taka masa kafa, a ce shi ma ya taka maka kafa, saboda ka taka masa bai yadda ba. Allah ba zai bar shi a wuce zancen an zalunce shi bai yadda ba kuma abin ya wuce. Sai an kira ka, ina wanda ya maru wani bai sani ba. Dabbobi da kuke gani, wannan abin nan faɗan da suke, wannan ya soki wannan da ƙaho, sai Allah ya kira su, wanda duk aka soke shi ba haƙƙi ya rama. Waɗannan fa ba abin nan ba ne, ba mukallafai ba ne. In an gama kuma sai a ce kuni turaba, su zama ƙasa, shikenan su zancen su ya ƙare. A yi zalunci dai Allah ya bashi ya tafi a haka babu, kar ka yi tsammanin wannan. Daka duk haƙƙin da yake kanka, da bashin da ka ƙi biya, da gona da ka ci, filin wani da ka matsa, duk waɗannan abubuwan ka gyara su a duniya kafin ƙiyama, Allah ba zai bar su ba. Kuɗin al'umma da ka ɗauka ba da haƙƙi ba, ta kowace hanya, yana nan a rubuce. Ka yi ƙoƙari, ka yi tunani ta duk yadda za ka yi, kana mai da shi a hankali in akwai dama, ka rubuta wasiya in ka mutu a ba da kaza, a ba da kaza, a ba da kaza. Kana ganin abin kamar da wahala, Allah ba zai bar haƙƙin ɗan adam ba.
In dai haƙƙin wani ne, da haka nan gibar wani, da cin mutuncin wani. Innal muslima, kullul muslimi alal muslimi mene? Haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Haram. Allah ba zai ba su ba. Haka in ka sa wannan abun a zuciya, kar ka ce addinin ne mai tsanani, a'a, kai ka aikata. Lokacin da abin ya zo da ka yi control ɗin kanka, ka ce kai, na haƙura, ba wannan ne ƙarshen duniya ba, ba daga nan zan mutu ba. Duk talaucinka, duk abin da zai zo maka ba naka ba, kar ka taɓa shi, ka bar shi. Sai ka ga Allah maɗauki ya mayar maka fiye da shi ta wata hanya ɗin. Duk wanda ya bar wani abu na haram kuma don Allah ya haka, to sai Allah ya musanya masa mafi alheri. Inda muna tuna da wannan, wallahi da kowa ya zauna lafiya, baka ci haƙƙin wani ba, baka saci dukiyar mutane ba, baka yi komai ba. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu damar hisabin, kuma ka gafarta mana abin da muka yi ba daidai ba a wannan rayuwa. To hisabi yana sauƙi ne akan mutanen da suka yi wa kansu, ma'ana hisabin lahira yana sauƙi ne ran kiyama ɗin akan waɗanda suka yi wa kansu hisabi a duniya. Wa innama shaqqa al-hisabu yawm al-qiyamati ala qaumin akhadhu hadha al-amra min ghairi muhasabati. Shi kuma hisabin dai na ran kiyama yana wahala ne, yana tsanani akan mutanen da suka ɗauki wannan lamari ba tare da muhasaba ba. Ma'ana lamarin duniyan nan suka ɗauke shi kawai ba abin da ya dame su, su shiga nan, su kutsa can, su fito daga nan, abin da ya dame su kawai shine buƙatar su ta biya, kowace irin hanya za su bi. Bai damu ba. Wani kai masa wa'azin ma, wannan abu kaza fa kaza da kaza ne, shi da Allah malam ku ƙyale mu wannan zancen yanzu, da Allah wa yake irin wannan zancen ma, ai ba za a iya ba. Zuciyarsa ma bata damu ba, hankalinsa ma bai tashi ba, baya jin ma ya aikata wani abu. To ba hatsari irin wannan. Allah kyauta mana. To amma in mutum yana wa kansa hisabi, to abin zai zo masa da sauƙi. Ya ci gaba ce innal mu'mina, shi mumini, yafja'uhu shay'u wa yu'jibu, abu zai zo masa ba zata, sannan kuma abin ya bashi sha'awa, shine yu'jibuhu ana, ya ji daɗin ina ma ya same shi, ma'ana abu dai na alheri ya zo masa ba zata kuma ya bashi sha'awa, je yana son sa. Fa yaqulu, in mumini ne sai ka ji ya ce wallahi inni la ashtahika, zai gaya wannan abun a zuciyarsa, ya ce wallahi ina sha'awarka ya wannan abu, gida ne, mota, mata da duk abun duniya. Zai zo masa ba tsammani kuma abin yana sha'awarsa, sai ce wallahi inni ashtahika, ina sha'awarka, wa innaka lamin hajati, kuma lalle kana cikin bukatata da nake buƙata, walakin sai dai kuma wallahi ma min silatin ilaika, amma ba ni da hanyar da zan same ka. Haihata haihata, ba'ana shi da kansa zai wa kansa hukunci, ya ce ya rabu da shi. Gashi abin yana bashi sha'awa, amma ya yi hisabin cewa in ya samu kaza da kaza da kaza za su biyo baya, sai ce ya haƙura. Shi ne ce haihata, hila baini wa bainak, an shiga tsakanina da kai. Wannan kenan abin da zai zo masa yana sha'awa. Yace wa yafrutu minhu shay'u, wani abin kuma zai kubce masa. Fa yarji'u ila nafsihi, wani abin yana so ya kubce bai same shi ba. Wannan fa ya zo masa kuma yana bashi sha'awa amma ya guje shi. Wani abun kuma ya kubce masa bai samu ba, fa yarji'u ila nafsihi, sai ya koma zuwa kansa yana gaya wa ran, fa yaqulu, ya ce ma aradtu ila hadha, dama ba ni da buƙatar wannan, mali wali hadha, ina ni ina wannan abu, dama ya je ba neman sa nake ba. Wallahi la a'udu ila hadha abadan, ya ce wallahi ba zan koma zuwa ga wannan ba har abada. Ko a ce da yana da shi din, abun kuma ya kubce masa, ya ce to shikenan, shi har abada ba shi ba shi. Haka mumini zai yi dan ya zauna salim alim wajen alaƙarsa da Ubangiji. Duk abin da ya shafi wannan harka ta duniya to ba shi ne ya ɗaɗa shi da ƙasa ba kamar da kuke cewa. Sai ce innal mu'minina qaumun, su fa muminai wasu irin mutane ne, auqafahumul qur'an, qur'ani ne ya tsaye da su. Ma'ana in qur'ani ya ce ku yi nan, sai ri su yi nan, in qur'ani ya ce su yi nan, ri sai su dawo nan, haka suke.
Inda Ƙur'ani yayi nan suke. Wa hala bainahum wa baina halakatihim. Ƙur'ani ya shiga tsakanin su da abin da zai halaka su. In dai mutum mumini ne, to Alƙur'ani ya shiga tsakaninka da abin da zai halaka ka. An riga an gaya maka abu kaza mai kyau ne ka yi, abu kaza marar kyau ne kada ka yi. Innal mu'mina asirun fid dunya. Ya ci gaba da wa'azin, ya ce shi mumini ribataccen yaƙi ne, kamamme ne a duniya, ɗan furzina ne a duniya. Wadda ke an daina cewa prison ko correctional, me ake cewa yanzu? Center. Duka dai don wurin gyara tarbiyya, reformation, da correctional duk ana faɗi. Wai kun san fa'idar haka? Abu ne mai kyau faɗin wannan kalmomin, saboda abin da yake samun mutum ya sauƙi gare shi. Ana cewa prison wurin garkame mutum, to amma an ce an kai ka ne ka ɗan gyara hali. Kun san, kar kuma in shiga cikin wani zance daban. Suna cewa psychologically ɗan adam sa shi a wani wuri ɗin nan a ajiye shi, ya zama wani lokacin ma ka samu baya magana da kowa. Irin wasu masu girman laifin haka ake sa su a wani wuri daban, ko kafin hukunci ko kuma ma bayan hukuncin wani. Azaba ce a barka kai sati ɗaya baka ga kowa ba, baka ce wa kowa komai ba, ba komai, ba duka, ba zagi, sati guda baka ce wa kowa komai ba, psychologically azaba ce. In ya ci gaba kuma sai mutum ya haukace, saboda ɗan adam ba a yi shi don ya zauna shi kaɗai ba, dole ya mingling, ya alaƙa, ya interacting da mutane. To wani akan sa shi hakan don ya gyara. To in ya tuno cewa wurin azaba za a kai shi, sunan ma daga an faɗa sai ka ji wani jikinsa ya fara ɓari. Amma aka ce correctional center, ɗan wurin gyara hali ne, kaza da kaza, ai ɗan tsayawa za ka yi ɗan kafin lokaci ɗan hali ya canza. Nafsiyan ɗin haka, psychologically, sai ka ji ɗan sauƙi sauƙin abu. Me yasa mara lafiya an ce masa jikinsa da sauƙi, duk da yake jin ciwo, in ka ce a ai da sauƙi, ai bai kai na wani ba ma, sai ka ji ya samu kwanciyar hankali. Kalmomi suna da tasiri yayin da aka faɗe su akan ɗan adam, saboda ɗan adam shi haka yake. To yala wannan, mu je abin nan. Shi mumini dai kamamme ne a kurkuku, kamar a kurkuku a duniya. Yas'a fi fikaki raqabatihi, yana ƙoƙari ne dama ya fusge kansa, ya yanta kansa. Amma in dai a duniya kake, to kai kamar a prison kake. Ƙoƙarinka na ɗawainiya da ayyukan alheri don su taimaki waye? Kai za su taimaka don ka kubtar da kanka daga wannan ɗauri da aka yi maka. An gane? Shine fikak. Fikak shine ka kwance kanka, ka warware kanka, ka yanta kanka, ka fidda kanka daga kamu. La ya'manu shay'an hatta yalqa Allah. Ba shi da sakin jiki da wani abu har sai ya haɗu da Allah. A cikin prison yake, a ɗaure yake, ba shi da amincewa wani abu sai ya haɗu da Allah, ya fito ƙuru-ƙuru, ya fito lafiya lau, sannan ne zai kwantar da hankalinsa. Amma dai in mumini ne a duniya, to ba shi da wata natsuwa da zai ce har zai shantake, har zai iya saba wa Allah. Duniya ba wurin ma da za ka yi waɗannan abubuwa ba ne, saboda wuri ne ba shi da tabbas. Duk abin da kake so wani ya iya samunsa, ko kake so ka samu wani ya taɓa samunsa, kuma yanzu kila baya nan tare da shi, ko ma shi mutumin babu shi a duniya. Da haka ka san yadda za ka taka a rayuwar nan. In baka san yadda za ka taka ba, baka yi wa kanka hisabi, to za ka zo haɗuwa da Allah cikin nadama. Za ka ce a dawo da kai don ka gyara, kuma ba a dawowa duniya. Jiya nake ba da labari a darasi, la'alla kun ji labarin wani mutum ana ce masa Shaharur, ya mutu. Kun ji? Kun san Shaharur? Ku san shi ba. Gara ma da ba ku san shi ba. Na? A ba ɗan Algeria ba, ɗan Siriya ne. Shekaran jiya ya mutu. Shaharur yana cikin maƙiya musulunci a zamanin yanzu. Yana da, ba zan ce ku je ku kalli bidiyoyinsa ba a YouTube, da Larabci ne dai dama.
Amma duk abin da zai yi na lalata ma'anar Ƙur'ani ya dace da zamani da rayuwar Turai, ba abin da bai ba. Bai yadda da kiyama ba, bai yadda da azabar kabari ba, bai yadda da abubuwa da yawa. Ya ce Ƙur'ani, dan me za a zo a ce wai Ƙur'ani fahimtarsa sai ka bari wai ka bi fahimtar Annabi ta shekaru can baya? A bar kowa da freedom of interpretation, ya fahimci Ƙur'anin yadda ya ga dama kuma ya abin da ya ga dama. Allah ya ɗauke shi, ya ce ba wata azabar kabari. Yanzu dai ya tafi shekaran jiya, yana can, ko me ake yi kuma Allah shi ya sani. Abin da ake kuma ba za a fasa ba. Yawwa, shi yasa kullum wallahi ka yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi, ka yi maintaining halinka na Islam ɗin nan. Kada ka bari a raunana maka imani. Duk inda za a kai ka wani wuri ba gun Ƙur'ani ba, ba gun hadisan manzon Allah ba fahimtar sahabbai ba, ka rabu da wannan gurin, ka tsaya akan wannan hanya, ka yi haƙuri a kanta. Musamman wannan zamanin da ake musguna wa musulmi a ko'ina a duniya. Babu wanda ke cikin damuwa yanzu irin wanda ya ce yana son ya addini yadda Allah ya ce. Ba mai shan wahala irinsa. Musgunawa da surutu, sunaye iri-iri a laƙaba maka, kai ne ɗan kaza, kai ne ɗan kaza, kai ne ɗan kaza, kawai saboda ka ce ba za ka yi abu yadda kowa yake yi ba, yadda Allah yake so za ka yi. Ai ta musguna maka da surutu da zance iri-iri. Ga hanyoyi nan da ƙungiyoyi yanzu fitowa suke, NGO iri-iri, ƙungiyoyin duniya suna ta bazo tunanin da za su sa mutane su samu kokonto a addininsu, su ji cewa rayuwar nan fa idan baka yi ta a yadda take a zamanance ba, to za ka yi hasarar rayuwarka, kuma za ku jawo al'umma ci baya. Kullum abin da ake faɗa kenan, musuluncin nan duk shi yasa aka ci baya. Kada ka bari wannan zancen ya shiga kwakwalwarka, yana da danja sosai. Za ka samu matsala kai da Ubangijin da ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗauki ya aiko manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabin ƙarshe saboda shari'arsa ita ta dace da zamanin kowanne zamani har kiyama ta tashi. Inda akwai wani zamanin da za a ce shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta dace da shi ba, da Allah zai aiko wani, da zai ci gaba da aiko manzanni. Na taɓa gaya mana wannan zancen jiya, ba na nana tashi. Daga cikin hikimar sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine annabin ƙarshe shine dole ne shari'arsa ita za ta wanzu har kiyama. Babu wani annabi da zai zo ya canza shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inda a ce akwai wata shari'ar da ta fi tasa, to za a aiko wani manzan da ita. Amma tunda ta shine annabin ƙarshe, bayansa ba wani saƙo da zai zo daga Allah. To an yi hakan ne saboda Allahn da ya halitta ya sako ɗan adam a duniya ya san cewa wannan shari'ar da ya bari a Ƙur'ani, wannan shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, wannan tsarin, wannan tunanin, wannan imanin, wannan aƙidar ita ce ta dace har duniya ta tashi. Da haka wani ya zo yana cewa Ƙur'ani yanzu is outdated, muna cikin 21st century, shi ko an saukar da shi tun 13th century, abin nan 7th century, wannan ba lokacin da zaka zauna kana wannan ba ne. Abubuwan shari'a ai yanzu ma abubuwan duk ba za su yi ba, ba za su yiwu ba ne yanzu, saboda waɗanda suka tsara rayuwar yadda za a rayu a duniya haka suka tsara yadda za ta yi musu daɗi, ba yadda musulunci yake so ba. Shi yasa sai kaga kamar ba zai yiwu ba. Amma da za a bari kuma musulmin da za su tsaya a kan imanin yadda ya kamata, su yadda da Ƙur'anin, ba sa wasa da shi, ba za a biyo ta hannunsu a cuci addini ba. Yanzu irin su wannan Shahrur ɗin ai ba Kirista ba, irin su Taha Hussein a Egypt da sauransu, duk an yi amfani da su, Ahmad Amin da makamantansu, me ba su yi ba? An kai su Jami'atu Sorbonne a Faransa, an koyar da su yadda za a yi amfani da kwakwalensu a lalata addinin musulunci. Sun rubuta ko kwanto a Ƙur'ani, ko kwanto a hadisai, duk sun yi rubuce-rubucensu. Suna ina yanzu? Duk sun gama sun tafi. Amma ina Ƙur'ani? Yana nan a zukatan mutane ko baya nan? Yana nan. Ba yadda za mutum ya yaƙi Ƙur'ani. Wata rayuwa da wani zai kawo wani mai daɗi, tsari kaza da kaza da kaza, a biyo zancen haihuwa, a biyo zancen menene, duk waɗannan abubuwan Akwai abin da zai amfane ka a rayuwa ta hanyar magani, ta hanyar mai kai amfani da shi, amma duk abin da zai cuce ka ta hanyar addini, ya hana ka addini, ya nuna maka maganar Allah akwai kokonto a ciki, wallahi ka kiyaye wannan hanya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Allah dai ne mana wa'azozi da yawa muna gani. Babu wani da zai yaƙi musulunci sai face a ƙarshen rayuwarsa rashin cin nasararsa ta bayyana. Ku riƙe wannan maganar. Duk wasu fitsararru da aka taɓa yi a duniya wanda suka tafi, to sai Allah ya nuna musu rashin cin nasara a abin da suka zo da shi. Ana nan har yanzu za su iya samun mutum ɗaya nan, biyu can, uku. Yanzu ku duba da ake ta yaɗa a tsakanin mutane musulmi 'yan arewa fikirar ilhadi, fikirar cewa ba Allah, tana nan ana ta yaɗa ta. Fikirar fitsara da ɗora samari akan zinace-zinace, a kusanci juna, kaɗe-kaɗe, rawe-rawe, nuna tsiraici. Wannan hanyoyin social media da ake ta fantsama waɗannan abu, ana ta amfani da irin 'yan fina-finan nan da sauransu wajen yaɗa al'adun wasu mutanen daban, dole sai an cusa mana su mun bar namu. Ana yi wannan ko ba a yi? Ana ɗaukar ɗaiɗai nan, ɗaiɗai can. Ana ga kuma maganar kiristantar da mutane, shi ma gashi nan duk an bazo mu, an dame mu da shi, amma duk da haka an bari. Amma idan aka ci gaba, musulmi ba su tashi tsaye da ilmantar da 'ya'yansu, da tarbiyyantar da su, da mai da su kan asalin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi ba, to abin zai iya ci gaba. Kada mu bari a raba mu da tarbiyyar mu, kada mu bari a raba mu da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk irin ci gaban da za a kawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Ya'lamu annahu ma'khudhun, ya ce la ya'manu shay'an hatta yalqa Allah. Ya'lamu annahu ma'khudhun alayhi fi sam'ihi. Shi mumini ya san cewa za a kama shi da abin da ya aikata ta hanyar ji. Shine ma'ana ma'khudhun alaihi, yu'khadhu bima sami'a. Ma'ana duk abin da ya ji za a kama shi da shi in ya ji haram. Duk ran da ka zauna ka ji kaɗe-kaɗe, duk ran da ka zauna ka ji gulma, duk ran da ka zauna ka yi da wani, aka yi da wani kana ji, duk waɗannan abubuwan da suka shiga kunnanka, to tus'alu anha yawmal qiyamati. Sai Allah ya tambaye ka, kana iya bari ko baka iya bari? Kana iya bari. Don haka ka bari, ka bari, ka yi haƙuri. Wani zai ce ai a zamanin yanzu abin da wahala. I dama wahalar ita ce test ɗin da aka kawo ka kaji a duniya, a gwada ka, za ka iya haƙurin ko ba za ka iya haƙuri ba. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa fi basarihi, har yanzu za a kama ka da abin da idonka ya gani. Ka zauna kallon pornography, ka zauna kallon waye, ka zauna kallon tsiraici, hararin nan, kallon mata, wane ne, duba nan, duba can, duka abin da ka gani za a lissafa maka shi. Mumini ya san za a tambaye shi akan wannan. Wa fi lisanihi, haka nan harshensa, duk abin da ya faɗa. Wa fi jawarihi, da kuma gaɓuɓɓan jikinsa sauran, ma'khudhun alaihi fi dhalika kullihi, za a kama shi da duk abin da ya aikata a waɗannan abubuwa duka. Wannan duka wa'azin Al-Hasan al-Basri ne. Ina ma za ka iya haddacewa ko ma'anar, ballantana lafazin. Wa qala Malik ibn Dinar, Malik ibn Dinar shi kuma yana faɗin: rahimallahu abdan qala li nafsihi alasti sahibata kaza. Allah ya ji kan mumini ko bawan da zai ce wa ransa: alasti sahibata kaza, ya ke raina, ya kai raina, ba kai ne mai aikata kaza da kaza ba, ba kai ne kai kaza ba, ba kai ne kaza ba. Alasti sahibata kaza, ya lissafa ayyukan da yake, ya wannan rai, ba ke kika sani ne kaza ba, ba ke kika ja min kaza ba, ba ke kika ja min kaza ba. In kai na lissafa abubuwan, me kake yi? Hisabi kake wa kanka. Thumma zammaha, sannan idan ya faɗi wannan abun, sai kuma ya sanya wa ran linzami. Shine zammaha, ba zammaha ba. A'a, ba zalun ba ne, zai ne. Yawwa, zaira ko? Yawwa, zayun ce. Thumma zammaha shine sa mata zimam, linzami. Yawwa, da muke cewa lijam. Yawwa, ya sanya wa ran linzami. Thumma khatamaha, sannan dai ya sa mata abin da shi wannan dai linzamin da ake sawa ta cikin hanci, shi ne ake ce ma khatam. Yawwa, ya sanya, ma'ana dai ya sanya wa ransa iyaka, ya ɗaura ran.
Thumma alzamaha kitaballahi azza wa jalla, sannan ya lazimta wa ran bin Qur'ani. Fa kana laha qa'idan, sai Qur'ani ya zama shine ƙa'idinsa, jagoransa da zai ja shi. Amma in ka tsaya ka bar ranka sai abin da yake so, to lalle zaka halaka. Rai shine zai raya maka kada ka bi kaza, ka tsaya akan gargajiyarka da iyaye da kakanni. Rai shine zai raya maka bid'arka, tunda ka saba ka ci gaba, karka koma wani abu da ake cewa sunna. Rai shine zai gaya maka ɗan kuɗi kaza da zai biyo hannunka, ɗauki mana, ai za ka iya biya nan gaba, sai ka je ka ɗauki abin da ba naka ba, kuma ka zo ka kasa biya. Rai shine zai riya maka ka yi zina, rai zai riya maka kai liwatsi, rai zai riya maka kai abubuwa. To ka gaya wa ran, ya kai rai, ba kai ne kai kaza ba, kai kaza, kai kaza. To sai ka sanya masa linzami, sai ka ɗaure, sai ka sanya Ƙur'ani shine mai jansa, to za ka zauna lafiya. In baka sa haka ba kuwa, ka bi abin da kake so, yadda ka ga damar rayuwa haka za ka yi, to za ka ga sakamako gobe kiyama ba zai maka daɗi ba, kuma babu damar a dawo a gyara. Wa qad muthilat an-nafsu ma'a sahibiha bishariki. Can a baya ba an kwatanta ran mutum da shi da mai ran kamar abokan tarayya bane wajen kasuwanci? A cikin misalan bayan darasinmu na ƙarshe ai akwai wannan kalmar ta zo. Ka riƙa wa kanka hisabi irin yadda kake wa abokin tarayyarka wanda kuke kasuwanci tare. Ka kawo kuɗi, ya kawo kuɗi, ana kasuwanci. Ai ana yin wannan ko? Yau ai kasuwancin haɗaka. Ka kawo miliyan 1, ya kawo miliyan 1, ana juya miliyan 2 a sayo kaya ana sayarwa. La'alla kai kana can kana wani abu, shi ka ɗora yana kula da kayan, amma kuma an riba ta tashi, an yi yarjejeniyar ga yadda za a raba in an samu riba ko? Wannan shine ake cewa shariki. Yawwa. To sai ce wa qad muthilatin nafsu, ita rai ɗin nan, rai ɗin nan da ake cewa rai da kan mutum, mutum a kansa, to an kwatanta ran ma'a sahibiha, da mai ita, da mai ran, ma'ana mutum da shi da kansa an kwatanta shi bishariki fil mali, kamar waɗanda suke da tarayya ne a dukiya, suke kasuwanci tare, suna haɗaka. Fa kama annahu la yatimmu maqsudu sharikati min ar-ribhi illa bil musharatati ala ma yaf'alu shariku awwalan. Fa kama annahu, kamar yadda yake cewa la yatimmu maqsudu sharika, abinda wannan haɗakar take so ta cimma ta kuma samu, minar ribhi, na riba, ba zai samu ba illa bil musharatati, sai an rarraba ayyuka ko, wannan yi kaza, wannan yi kaza, ala ma yaf'alu shariku, gwargwadon abinda shi abokin tarayyar zai aikata, awwalan, a farko, wannan zai aikata kaza, shine zai je ya saro kaya, wannan kuma shine zai kaza, wannan shine kaza, wannan shi zai tsaya a shago, wannan kuma shi zai kawo kuɗi, wannan kuma shi zai kawo kaza. In an tashi ayyukan da za a yi duka ana rarraba su, ba raba ake ba? To sai ce thumma bi mutala'ati ma ya'malu, sannan shi wanda ba aikin yake yi ba, kuɗin kawai ya bayar, kamar abin da ya shafi mudaraba ko, mutum kullum yana leƙen ya hangi menene abin da sharikin yake aikatawa. Shi wanda yake tsayuwa akan kasuwancin, mai kai kawo din, mai fatocin, ya je ya siyo ya kawo, ko mai zama a shagon, kai kuma ka bada kuɗi ka koma gefe. Yanzu misali, ko a zamanance, irin kasuwancin da ake na sayan shaya, idan mutum ya sayi shaya ta wani kamfani wanda ya halatta a yi mu'amala da shi, ya halatta ka sai shayar wani kamfani inda dealing ɗinsa abin da yake yi na halal ne ba haram ba, ya halatta. Idan mutum ya sayi wannan, ya zama shareholder ne na wani kamfani, duk labarin da ya shafi wannan kamfanin yana tsallake shi? Daga ya gani an buga a jarida, ai kaza da kaza, zai duba ya ga to waɗannan mutanen me suke mana ne da kuɗin mu? Haka ne ko ba haka bane? Yawwa. To ballantana wanda yake da kai da shi ne ku biyu, shi zai je Kano misali ya saro kayan, ya zo ya buɗe shagon, a yi kaza, a yi kaza, kai kuma ka ba da kuɗinka dai, kila ma kai ma'aikaci ne, ka tafi can kana wani abu. Duk labarin da ya shafi tafiyarsa Kano sai ka bibi, yau ya je. In kana da damar da za ka san a ina ya tsuguna ya ci abinci, da mai da mai ya saya, ya ƙara da abin da ba a buƙata ko bai ƙara ba, Coca Cola ya sha, me yasa ya ƙara da kaza ko bai kaza ba, ko ya tsaya iya kunun tsami, duk waɗannan abubuwan sai concern ɗinka ne. Haka ne ko ba haka ba? To so ake ranka da yake jikinka, wanda zai ziga ka kai abin da ba daidai ba, ka ɗauke shi kamar haka, ka riƙa kallonsa yana jan ka ne fa zuwa ga ko ku samu riba ko ku halaka da kai da shi. Kun fahimci kwatancen? To haka ake son ka ɗau ranka. Wal ishrafu alaihi, kullum ka riƙa supervising ɗinsa. Wa muraqabatihi, kana muraqaba, kana kiyayewa. Thaniyan, abu na biyu kenan. Na farko ka ga me yake aikatawa. Na biyu, kullum kana supervising, kana supervision, kana bibiya, kana bin diddigi. Thumma bi muhasabatihi thalithan, sannan a ƙarshe ka zo ka ce kai bari dai a zo a yi lissafi, ran kaza an yi kaza, ran kaza an yi kaza, nawa muka sa ne? Eh, kaza ne. To ya aka yi kaza ya tafi, sai ya tsaya maka lissafi. An yi kaza, an sai kaza, an sai kaza, an biya kuɗin sauke kaya, an yi waye, an yi waye, duka sai an yi lissafi. Thumma yamna'uhu min al-khiyanati in ittala'a alaihi rabi'an. Abu na huɗu, in ya duba ya ga cewa yana cuta, to zai sa ka'ida ce a'a, banda kaza, daga yau kar a sake kaza. Ana fahimta? Fa kadhalika nafsu, to haka ran mutum yake, yusharituha awwalan, zai raba aiki da ita, kuma sannan za a yi sharaɗi ala hifzil jawarihi, za a yi sharaɗi akan cewa lalle a kiyaye gaɓuɓɓa, kamar da ake sharaɗi wane zai kaza, wane zai kaza, shine ma'anar yusharitu. An ce sharaɗa raba aiki ne da kuma sa sharaɗi, a yi condition cewa wane zai kaza, wane zai kaza. To haka ran mutum yake, yana ɗaukar wannan sharaɗi ala hifzil jawarihi, akan cewa zai kiyaye wato dukkan gaɓuɓɓa. As-sab'a, gaɓuɓɓa guda nawa? Guda bakwai. Zai zo ya faɗe su. An gani? Allati hifdhuha huwa ra'sul mali, wanda kiyaye wannan gaɓuɓɓan guda bakwai shine capital ɗin wannan kasuwanci, shine ra'sul mali. In ana kasuwanci ba akwai jari ba? Uwar kuɗi, uwar kuɗi wanda ake jari da ita, to shi ake ce ma ra'sul mal, shine ake cewa capital ko? Yawwa. To babban capital ɗinka ya kai mai kasuwanci da kai da ranka shine waɗannan gaɓuɓɓan naka guda bakwai a kiyaye maka su. Gaɓuɓɓanka guda bakwai a kiyaye su. Malam zai zo ya lissafa mana su, ya faɗa mana su, da ido, da kunne, da harshe ko? Yawwa, da gaɓuɓɓan jiki, hannu da farji da sauransu, duka zai zo ya bayyana mana duk yadda waɗannan abubuwa suke. Lalle a kiyaye, lalle ranka ya kula maka da waɗannan abubuwa. In ba haka ba, kasuwanci ya faɗi. To sai ka yi bibiya, sai ka yi bibiya. Allati hifdhuha huwa ra'sul mali war ribhu ba'da dhalika, da kuma sannan a samu riba daga baya. Faman laysa lahu ra'su malin, duk wanda ba shi da jari da zai kasuwanci da shi, fa kaifa yatma'u fi ribhi, yaya za a yi kwaɗayin samun riba? Wanda ba shi da jari, ina zai samu riba? Me jarinka? Kiyaye gaɓuɓɓanka, ka kiyaye harshenka kar ka yi ƙarya, ka kiyaye idonka kar ka ga haramu, ka kiyaye kunnenka kada ka ji haramu, ko? To haka duk gaɓuɓɓan nan ka kiyaye su, kada ka aikata kaza da kaza da kaza, ka kiyaye hannunka kar ka yi sata, dukka ka kiyaye waɗannan abubuwa. To in kai haka shine kana da jarin da za ka haɗu da Allah da shi, kuma za ka samu riba. Amma in baka da jari, baka kiyaye gaɓuɓɓa ba, to ba zancen ka samu riba. Don haka ka riƙa lura ga sunan. Yace wa hadhihi aljawarihu as-sab'atu, aljawarihu as-sab'atu wa hiya al-ainu, kuna ji? Da ido, wal udhun, da kunne, wal fam, da baki, wal lisan, da harshe. Me bambancin baki da harshe? Ai akwai ko? Yau baki ci shine aikinsa, harshe kuma magana. Ku duba fa, baki ne, amma abubuwa nawa ne ake lissafi a cikinsa? Da yawa, musamman da waɗannan biyu. Duk abin da za ka sa a bakinka ya wuce maƙoshinka, to sai an tambaye ka akan ran hisabi. Duk abin da ka faɗa da bakinka sai an tambaye ka akan sa ranar hisabi. A baki ga waɗannan biyu, kana da ido ga can a sama, Kana da kunne gashi a gefe, sannan da farji yana tsakanin cinyoyinka, sannan da hannunka, sannan kuma da ƙafafunka. Waɗannan guda nawa ne? Su bakwai ne: al'ainu wal udhunu wal famu wal lisanu wal farju wal yadu wa arrijlu. Waɗannan guda bakwai su ne capital ɗinka a zamanka na duniya, su ne jarinka. In suka halaka, ka halaka. Su ne sabubban da suke sawa ɗan adam ya shiga aljanna ko ya shiga wuta. Wannan guda bakwai ɗin: ka kalli halal, baka kalli haram ba. Ka ji halal, baka ji haram ba. Ka ci halal, baka ci haram ba. Ka faɗi gaskiya, baka yi ƙarya da annamimanci da yi da mutane ba. Ka tsaya kan matarka ta aure, baka yi zina ba, baka yi liwatsi ba. Ka yi tsare hannunka, baka cuci wani ba, baka saci dukiyar wani ba. Ka tsare ƙafarka, bata taka ta je gun aikata haram ba, baka doki wani da ita ba kuma. To waɗannan in ka kiyaye su, to shine ka samu wato jarin rayuwarka ta duniya. Kiyaye su ya zama cewa ba su kai ka ga lahira ka shiga wuta ba, to shine ka samu riba. Yace hiya markabul atabi wan najati, shine abun hawa, su ne vehicle ɗin da za a hau, shine markab, abun hawan da zai kai ka zuwa ga halaka shine atab, wan najati, da kuma tsira. An gane? Faminha atiba man atiba, saboda waɗannan gaɓuɓɓa guda bakwai wanda ya halaka ya halaka, bi ihmaliha wa adami hifziha, saboda ya rabu da gaɓuɓɓan, baya kiyaye su, ba ruwansa, duk abin da ya biyo ta hannunsa zai sata, duk farjin da ya haɗu da shi zai yi barnar da zai yi, duk abin da ya ga dama zai faɗa, duk abin da ya ga dama zai kalla. A cikin abin da zai faɗa akwai abin da ya rusa la ilaha illallah, akwai zagin Allah, zagin manzon Allah, zagin musulunci, zagin iyaye, zagin duk abin alheri ba zai faɗa ba, abin sharri shine aikinsa. To kaga ko wannan ya kai shi zuwa ga me? Al'atab, halaka. Wanda kuma ya kiyaye su, ba zai gani ba sai halal, ba zai ji ba sai, ba zai ci ba, ba zai kaza ba, duk sai abin da Allah ya yarda da shi da waɗannan gaɓuɓɓa, to ya kiyaye gaɓuɓɓansa. Wannan kuma shine zai zama masa sababin mene? Annaja. Wahiya, ya ce hiya markabul atabi wan najah, faminha atiba man atiba bi ihmaliha wa adami hifdhiha, wa naja man naja bi hifdhiha. Wanda duka ga ya tsira, to da kiyaye waɗannan ya tsira, wa mura'atiha, da lura da su. Fa hifdhuha, don haka kiyaye waɗannan gaɓuɓɓa, asasu kulli khairi, shine ginshiƙin kowanne alheri. Wallahi da wannan abun yana da muhimmanci a zukatanmu, da kowa ya riƙe waɗannan, ba mu manta ba. Gashi ba a jikinmu, amma da an ce wani ya lissafa sai ya tsallake ɗaya. Kuma su ne sababin tsirarka, su ne sababin halakarka. Dame dame ido ba tare da an kalla ba, kunne, baki, harshe, farji tukun, sai hannu, sai kafa. Haka yi lissafo su. To in ka kiyaye wannan, ka tsira. Duk wanda ya faɗi a jarabawar duniya, sakamakon faɗuwa ne a wannan jarabawar lahira kai. Duk wanda ya faɗi a wannan jarabawa, to sakamakon rashin kiyaye waɗannan abubuwa ne. Duk abin da ake a duniya, tun daga shirka a manya-manyan laifuffuka, to da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ake. Haka ne ko ba haka ba? Akwai shirka ta baki da mutum zai faɗi abin da ya ga dama, ya zagi addini, ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi bai yarda da Allah ba. Akwai shirka ta aiki, wadda da gaɓuɓɓan zai, da ƙafa zai taka ya je inda zai bauta wani wanda ba Allah ba, ko ba haka ba ne? Ya ɗora hannunsa, sannan sauran gaɓuɓɓa su biyo baya, su goshi da sauransu, a yi sujada, a taka da ƙafa, a yi tsawafi a kabarin wani, a yi wane ne, a abubuwa dai iri-iri ga su. In ka zo bidi'a haka, da aƙidu da sauransu, da duk ayyuka da mutum zai aikata, ta waɗannan abubuwan suke shigowa mutum. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mana waɗannan, ka taimake mu akan tsare su. Yace wa ihmaluha asasu kulli sharrin. Sannan rabuwa da watsi da rashin kula da waɗannan gaɓuɓɓa guda bakwai shine asasin dukkan sharri.
Shine ginshiki da foundation ɗin kowane sharri. Qala ta'ala, Allah maɗauki yana cewa, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Nawa muka samu a nan? Qul lil mu'minina, ka ce wa muminai, yaghuddu min absarihim, su rintsa idanunsu, su kau da kansu daga kallon haramu. Ba kawai iya in matan da za su wuce ba, hadda wanda za ka buɗe da kanka a kwamfuta ko a waya kana kallo. Wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye farjinsu. Mun ji biyu? Wa qala ta'ala, wala tamshi fil ardi maraha, kada ku yi tafiya a bayan ƙasa da taƙama. Da me aka yi wannan tafiya? Ƙafa. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Duk taƙamarka ba za ka iya keta ƙasa ba, ko saboda nauyinka da fiƙal da Allah ya baka. Walan tablugha al-jibala tula, kuma duk tsawonka ba za ka kai duwatsu ba, kuma duk Allah ne ya yi su. Wa qala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka bibiyi abin da baka da ilimi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Gashi nawa aka faɗa nan? As-sam wal basar. An haɗo da albasar da an faɗe shi a baya, to an shigo wannan ne saboda a faɗi as-sam, ji shine al-udhun. Wa qala ta'ala, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Lisani ya zo, harshe ko? Yawwa, ka gaya wa bayina su faɗi abin da yake shine mai kyau. Ka taɓa tunani akan wannan ayar? Ka zauna ka yi tunani. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Mun taɓa huɗu ba wata nan akan wannan. Ka gaya wa bayina, in ji Allah, su faɗi abin da yake mai kyau. Alƙaulul hasan min al'umuri al-ma'muri biha fi kulli ahwalika. Kai ƙoƙari ka koya wa kanka, ka lizimci bakinka kada ya furta wata magana wadda ba ta da kyau. In kana magana da mutane, kai musu magana mai kyau. Kar ka zagi mutane, kar ka ci mutuncin mutane, kar ka gaya ma iyayenka magana marar kyau, ka faɗa musu magana ta girmamawa. Kar ka ci mutuncin manya wanda suka fika a shekaru ko a matsayi ko a darajar da Allah ya ba su. Magana ka ta zama mai kyau ga 'ya'yanka, ɗanka da ka haifa gaya masa magana mai kyau. A kasuwa kake, faɗi magana mai kyau. A aji kake, koya wa yara magana mai kyau. Duk inda kake, magana ka ta zama mai kyau. Wannan zancen mai harshe. Wa qala, har yanzu Allah madauki ce, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Shi ma wannan zancen harshe. Wa qala ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Nan zancen hannu ne, ma qaddamat aidiha, ko abin da hannu ya aikata. Yawwa, duka waɗannan dai sun shigo cikin wannan magana. Da kuma wannan ba hasari ba ne, akwai ayoyi da yawa da suka taɓa waɗannan gaɓuɓɓa, kowanne an faɗe shi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba, ga abin da aka hana ka. Fa idza sharataha ala hifzi hadhihi aljawarih intaqala minha ila mutala'atiha. To ina ga mu tsaya nan. Wannan fiqara din ba za mu iya gama ta ba, lokaci zai ƙure. Sai zama za mu tashi akan inda ya ce fa idza sharataha, sai ku riƙe mana insha Allah. Yadda za ka yi mu'amala da waɗannan gaɓoɓi ba mu gama ba. In Allah ya kai mu darasinmu na gaba, za mu ci gaba akan wannan ɓangare. Ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu akan kiyaye waɗannan gaɓuɓɓa, dukkan abin da zai sabbaba mana alheri a rayuwar duniya da shiga aljanna ta hanyar waɗannan gaɓoɓi da sauran sabubba, ya Allah ka haƙƙaƙa mana shi. Duk abin da zai zama sababin halakar mu, ya Allah ka nesanta mu da shi, ka ba mu damar mu fi ƙarfinsa mu aikata, tunda yana tare da mu ba yadda za mu yage. Ka duba fa yadda in ka rasa ɗaya daga cikin waɗannan, duk abin da ka mallaka a duniya za ka iya kashewa a dawo ma da shi. Gashi kuma shine sababin tsiranka ko halakarka. Mutum zai rasa ido, ai ta yawo asibitocin duniyan nan, ai ta aiki iri-iri a dawo da ido ko kunne, ya karye a ƙafa, wata 3, 6 a kwance, Ba inda zai iya zuwa, a zo a yi ta gaishe shi, wannan hannun ya karye, wannan kafar ta karye, gashi kuma ita ce sababin ko tsira ko kuma halaka. Duk kuɗinka zai iya tafiya akan yadda za a dawo maka da wannan part ɗaya daga cikin wannan ɓangarori na jiki da naka in sun halaka, amma kuma wannan amfani kake da su? Kai wa kanka hisabi, ka duba ka ga cewa ka gyara aiki. Kada wani kar ta kai ka ga cewa ina ma ban kashe dukiyata an dawo min da wannan idon da zai ci gaba da kallon haram ba. Inda tunani ne irin na magabata, wani zai ce in dai wannan idon zai ci gaba da kallon haram ne, to gwanda a ce babu. Yanzu makaho in aka zo hisabi ran kiyama, daga cikin laifukansa za a samu kallon mata? Ba za a samu ba, saboda Allah ya ɗauke masa shi. Jarrabawa ce, haka Allah ya jarrabe shi. To amma a wani wurin ta zama masa alheri. Bai buɗe kwamfuta ya ga tsirara ba, Allah bai sa ya taɓa ganin wannan abu ba. Duk inda za a azabtar da wani akan wani abu, to shi dai dangane da laifukan ido to ba shi a ciki. Haka kurma ba zai zo a ce an kama shi da jin music da jin gulma, sai dai in ta misaltawa tasu da suke. Don haka duk gabar da ka rasa, ka rasa saɓon Allah da ita. Shi yasa ake so ɗan adam ka ɗauki wani darasi, ko dukanmu mu ɗauki wani darasi. Wallahi duk wata musifa, duk musifar da ta hau kanka, ka yi ƙoƙari ka yi mata kallo positive kallo, kallo ta ɓangaren alheri. In ka rasa wani abu a duniya, kada ka yi ta ƙunƙuni da zage-zage da cewa yau ka shiga uku, ka halaka, kaza da kaza. A'a, kallo wani wanda dama ba shi da wannan ɗin kuma da irin zaman lafiyan da yake shi. To da na samu wannan jarabawa, Allah ma ya kiyaye ni da kaza da kaza da kaza da kaza. Ai ba kuma ta zance da muka taɓa yi na musifu na alƙali Shuraih da yake faɗi ko cewa yadda yake gode wa Allah akan musiba in ta same shi ta fuska huɗu. Ai mun sha wannan zancen. Yawwa, to kullum ka riƙa wannan abu, zai taimaka maka musifa ta zai na sanya maka hawan jini. Kada ka bari saboda wani abu ya faru, ritayar aiki tsoronta, talauci tsoronsa, nomanka an karye, ya'ya sun lalace, wasu abubuwa duk kuma sai ya zama zuciyarka kai kuma duk ka rasa hope gaba ɗaya, ba tunanin alheri. A'a, ka juya abin ka kalle shi ta wata fuska da za ka samu kwanciyar hankali. Kada ka bari hawan jini ya nukurkusa ka nan da nan a ce an samu stroke, shikenan kuma rayuwar ta riga ta gutsure. Duk zafin damuwa ta duniya ka saisaita wa kanka wajen yadda kake kallanta, insha Allah sai ga Allah ya tsare ka da lafiyarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Nan za mu tsaya saboda lokaci ya riga ya kure. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sare mana al'amura. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bayanin waɗannan ko tambayoyi muna sanarwa insha Allah ta'ala, kamar da muka sanar jiya da shekaran jiya wurin karatu, cewa wannan karatun namu na Ighathatul Lahfan, in Allah ya kai mu bayan mun dawo daga tafiyar da za mu insha Allah jibi, bayan 5 ga Januwari insha Allah za mu dawo, zai zama Lahadi. To satin da zai biyo shi darussan mu insha Allah za su dawo yadda suke da can ɗin nan, shekara ɗaya da wajen rabi ko, ma'ana zai dawo Asabar da Lahadi. Haka wannan darasin namu na Ighathatul Lahfan zai dawo Lahadi da asuba, zai tashi daga Talata. Kashfu Shubuhat zai dawo Asabar ɗinsa shi ma, wanda muke a Zarenawa. Minhaji Sunna yana nan yadda yake Lahadinsa, ba canji insha Allah. Na? Eh, Lahadin ai sai dare zan dawo, da kuma ba nan zan zo ba. Eh, insha Allah sai Juma'a na shigo, yawwa, sai Asabar sai a fara insha Allah ta'ala. Eh, Lahadi kuma sai a zo nan, Lahadi da yamma kuma can. To haka dai Allah bar mana rayuwar cikin aikin alheri, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke ta yaɗawa. Barakallahu fi. Wannan yana cewa ma huwa ma mawqifu المرء الذي Ma mawqiful mar'i alladhi zalama an-nasa fil huquqihim? Akramakallah. Ai ba a hada alifin da lamun kuma da idafa. Ba a cewa fil huquqihim, sai dai fi huquqihim, sai a cire alifin da lam ko? Yawwa. Me hukuncin ko matsayin mutumin da ya zalunci mutane a haƙoƙinsu, thumma nadima, sannan sai ya nadama, wa taba ani zulmi, ya tuba daga zalunci, walam menene yughayyir ne ko me? Walam yajid ma yaqdihim haqqahum hatta mata. Na'am. Me matsayin mutumin da ya zalunci mutane a haƙoƙinsu, sannan sai ya yi nadama kuma ya tuba daga wannan zalunci, amma kuma ba shi da abin da zai biya waɗannan haƙoƙi har ya mutu? To asali wannan tambayar na ji daɗinta, ta yi kyau, saboda mun yi magana akan cewa Allah baya barin waɗannan haƙoƙi. Abinda aka sani shine duk mutumin da ya ci dukiyar mutane ko ya zalunci mutane ta ɓangaren dukiya da wasu abubuwa na haƙoƙi, shine sai ya biya su. Idan ya tuba daga zaluncin, ma'anar tuban dama shine denawa da kuma mayarwa. Shi in ya shafi haƙƙi, tuban abin da ake nufi da tuban shine denawar da kuma mayarwa. To idan aka daina amma ba a samu an mayar ba saboda babu, amma akwai niyya, to sai a ɗauke shi a matsayin kamar mutum ya ci bashi ne yana jira ya samu damar ya biya, sai kuma ya mutu. In ya mutu, to danginsa sai su biya daga cikin dukiyarsa. Daka tubansa tsakani da Allah cewa ya Allah na tuba, ko ya yi hawaye da sauransu, insha Allah Allah zai karɓi tubansa. Amma tun da wancan haƙƙi na ɗan adam yana nan yana jira a biya, Allah kuma ba zubo dukiya zai a kai wa wancan ba, ko ba haka ba ne? Daka tana nan akan cewa ‘yan uwansa su biya wannan haƙƙi. Haƙƙi baya saraya haka. Shine in ba a samu dama ba, shi yasa wallahi yake da muhimmanci ya ‘yan uwa mu taimaka ma ‘yan uwanmu. Duk wanda ya mutu da bashi ko da wasu haƙoƙi, taimako ne a biya masa a nan duniya, a taimaka. Yanzu abubuwa sun fara canzawa fa. Ina jin wasu labarai ana cewa wai a wasu wurare yanzu ‘ya'ya har sun daina yadda su biya bashin iyayensu. Ai kamar na faɗi wannan ran nan ko? Wai idan babansu ya mutu ya bar dukiya, har sai sun zauna a yi mitin a ce wannan su wai ba za su biya wannan ba, yayi yawa, su ba ruwansu, baba shi ya jawa kansa, wannan mu tamu ce. Taka waye baka? Ba kasuwancinka ba komai. Shi kuma in fa bai biya wannan ba, shi ne za a yi masa tafilisi fa. Za a zo a ɗauko ayyukansa, kuna kallon mahaifin ran kiyama. Yanzu za ku kwantar da hankalinku, ran kiyama mutum ya ga babansa ana bin baban bashi bai biya ba, a ɗauko sallolinsa da nafilfilinsa da ayyukansa na alheri da sadaka da ya duk a ɗiba a biya bashi da ita. Ayyukan alherin nan da su ake biyan bashi ran kiyama. In suka ƙare kuma a ɗauki zunuban waɗanda suke bin sa bashin a ɗora a kansa, sai a jefa shi a wuta. Waye zai so ran kiyama ya ga babansa a wannan hali? Sai dai in baka son baban. Zaka in an ce gashi ana bin babanka bashi, ko za ka rasa komai a duniya, in dai kana son babanka to ka taimaka masa ya shiga aljanna, shine ka biya wannan basussuka. In ba haka ba za ka bar shi ran kiyama sai a ɗauko ayyukansa gaba ɗaya a raba su, a yi masa tafilisi. Kun san lafazin fallasa? Ai daga nan aka ɗauko a ce an fallasa shi. To ai wani shine dama fallasa, asali ba Hausa ba ce. Wani ya abu an fallasa shi, taflisin shine wannan. Allah tsare mu. Don haka haƙoƙi ba haka kawai suke saraya ba. Don haka ka yi ƙoƙari, in mutum ya mutu bai biya ba, to lalle ‘yan uwansa su biya masa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma Kamar da dai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, duk wanda ya karɓi dukiyar mutane yana da niyyar biya, to akwai kuma wannan zancen Allah na biya masa. To in mutum ya sa'a ya samu wannan, ya mutu da niyyar biyar bai samu ba, in Allah ya so, to amma kuma ka san wanne ne ba, ballantana ka ce a to wannan ai yana cikin wanda Allah zai biya masa, da haka mu riƙe kayan mu. Yawwa, malam yake cewa. Wa alaikum salam. A ƙa'ida idan wani ya kai ƙara, ai ta hukuma ƙara ake kai mata. Idan ba a kai ƙara ba, ba ta shigowa cikin abin nan civil, abubuwa ƙana irin waɗannan, sai idan wani ya kai ƙara, wani daga cikinsu ya ce ni ban yadda da wannan zancen ba, abin da yayye na suka yi, ina son babana ran kiyama ya fita salin alin, don haka ya kai alƙali ya ce gashi gashi, mu mun tabbata ana bin babanmu kaza, amma yayye na sun ce ba su biya ba. Sai alƙali ya kira su a karɓo dukiya, tilas a biya bashi. Kaga an taimaka wa baba. Yawwa, amma ba kai ƙara ba hukuma na ko shi mai haƙƙin ya kai ƙara. Yawwa, mai haƙƙi ya kai ƙara. Yawwa, in dai an je gaban hukuma to shine za a yi wannan. Wannan yana cewa, malam, muna son ƙarin bayani game da halacci ko haramcin bacci bayan la'asar. To bacci buƙata ce ta jikin ɗan adam. A mutum ya sanya la'asar ɗin ita ce lokacin yin baccinsa, wannan shine ba a so. Amma in wani abu ya tsare shi, ko tafiya ko ayyuka sun tsananta, ya dawo gida daga aiki kuma gaba ɗaya ba zai iya komai ba, bacci ya dame shi, in ya kwanta ba za a ce kuma ya yi haramun, ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bacci bayan la'asar ba. Da haka buƙata ce ta jikin ɗan adam. Babu wani nassi da ya haramta a yi bacci bayan la'asar, babu wani nassi da ya haramta a yi bacci bayan asuba. Gwargwadon buƙata ne, amma kar ka sanya shi schedule ɗinka da'iman shine bacci wannan lokacin. An fahimci wannan? Wannan ka sa shi haka ake yi shine laifi. Amma in buƙata ta kama saboda tafiya ko gajiya ko aiki ko wani abu, ka kwanta ka huta, ba wanda zai ce ka yi laifi. Na da wani lokaci wasu suna tsanantawa, ce an ga mutum ya kwanta bayan la'asar, a ce a wannan ai ba a yi, aikin shaidan ne. A'a, in buƙata ta kama saboda gajiya kai baccin ka, in ba haka ba kila wani abun ba za ka iya shi ba da daddare. Na'am. Wa alaikum salam. To ma'ana tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya wajen mai riƙe mai riƙewa abu, dama ai santarsa ƙwaƙwalwa ce in maganar riƙewa ne, yawwa. Amma ƙwaƙwalwa dai gaba ɗaya shine injin da ke tafi da komai ma na jikin mutum, komai. Amma sarrafawar ƙwaƙwalwar ita kanta da jinin da ake sarrafawa daga zuciya shine ke wannan aiki. Jini a zuciya yake, a je a tsabtace shi sai sake zagayawa a jiki. To sai ya kai isasshe, ya kai ƙwaƙwalwa. In ya yanke daga ƙwaƙwalwa to komai tsayawa yake. Don haka tare suke aiki. Haka Allah ya tsara jikin ɗan adam. Kiyaye abubuwa da tsare su ƙwaƙwalwa ce take yi. Bal su malaman sanin abin ma sun rarraba. Akwai gefen memorin da ya shafi bambance abubuwa, da gefen da ke kula da lissafi, da gefen da ke kula da tuno ayyukan can baya, da gefen da ke kula da tanzimi, organization, duk a jikin kwakwalwar mutum haka aka tsatsara ta. Shi yasa zaka ga in an samu matsala a kwakwalwar mutum wani lokaci sai kaga zai iya wani abu, wani abun kuma ba zai iya ba. To saboda duk waɗannan abubuwan haka network ɗin komai na amfani wannan. Kuma ni ba ban san ilimin sciences ba, masu kan samu likitoci sai su ma wannan bayani. Amma a bayani na abin da mutane suke ambatawa, wannan shine abin da ya shafi riƙewa a ƙwaƙwalwa yake, sarrafawa Da gudanarwa ka ce daga zuciya. Ka fahimta? Yawwa, Allah ya samu dace. Barakallahu fikum.